Kotu ta yanke wa shahararren ɗan ƙwallon nan Cristiano Ronaldo ɗaurin shekara 2 a gidan yari saboda ƙin biyan kuɗin haraji. Babban Kotun Najeriya ta yanke wa tsohon gwamnan Filato Joshua Dariye hukuncin ɗaurin shekaru 16 a kan laifuffuka guda biyu: almubazzaranci da dukiyar al'umma da cin amanar ƙasa, wanda a halin yanzu wasu ke ganin hukuncin ya yi daidai, wasu kuma suke ganin hukuncin ya yi tsanani. Wasu daga cikin al'ummar Najeriya suna ta tofa albarkacin bakinsu game da maida ranar 12 ga watan Yuni a matsayin ranar dimokuraɗiyya a Najeriya. Sai dai har yanzu tsohon shugaban ƙasar Najeriya, Janar Ibrahim Badamasi Babangida, bai ce komai ba a kan batun. Falmata Abubakar, mahaifiyar shugaban ƙungiyar Boko Haram Abubakar Shekau, a tattaunawarta da Muryar Amurka ta ce kimanin shekaru 15 kenan rabonta da ganin ɗan nata.